An yi kira ga 'yan kasuwar ƙasar Bacaka da su guji tauye ma'auni domin kaucewa aukuwar musiba. Wannan kiran dai ya fito ne daga bakin shugaban kwamitin masarautar Kabi, Sarkin Baƙi Alhaji Abubakar Biyaya, lokacin da 'yan kwamiti suka kai ziyarar gani da ido a babbar kasuwar da ke Bacaka wadda ke makwabtaka da Jamhuriyar Nijar. Wakilinmu Kabiru Muhammad daga Arewa ya kawo mana rahoto kamar haka.
Aiki ba ƙaramin abu bane, tamkar jihadi ne, domin hana algusu ko tauye ma'auni akwai alfanu mai yawa gare shi. Bari yana ci gaba da faruwa yana da illoli masu yawa waɗanda ke ja bala'uka waɗanda ma ba a san kansu ba. Cikin bala'o'in nan za mu iya lura da cewa fari yana shigowa ciki, tattalin arziki yana raguwa, domin idan babu kiyayewa da dokokin Allah Subhanahu wa Ta'ala a fuskar kasuwanci, za ka ga al'amura suna komawa baya. Baƙi waɗanda ke sha'awar su shigo ga gari, a yi hulɗa da su ta fuskar kasuwanci, a amfana da su, su amfana da al'umma, za su yi ƙasa a gwiwa ta wannan fannin. Shi yasa muka ga ya kamata koyaushe akai-akai ana zuwa ana tunatar da al'umma. Dama dai wannan doka an san da ita, matsayinmu na musulmi mun sani tauye ma'auni haramun ne. Kuma alhamdulillah muna ji ga manyan-manyan malumanmu da sarakunanmu da ita kanta gwamnati, musamman gwamnatin jiha ta wannan zamani, ta wannan lokacin, ta ƙarfafa wannan doka na a yi ƙoƙari a tabbatar da an cika ma'auni.
Shi ma dai mai Arewan Bacaka, Alhaji Yakubu Tsamiya, ya yi nashi tsokaci tare da bayani kamar haka.
Kuma Allah ba zai taɓa barin wai kai ka tafi haka nan ba, sai ya dakatar da kai. Don saboda ka ci amana wasu kuma wanda ba bisa hakkin su ba. To kuma shi yana ƙoƙarin kowane lokaci shi ga cewa al'amura sun daidaita. Kwanakin baya ina ganin su 'yan sarki na garin nan su zo su ɗan tuntuɓe ni da magana cewa suna son a zo a gyara. Da sanin cewa shi sarkin baƙi kowane lokaci yana zuwa, na ganin cewa ya kamata mu ɗan dakata har zuwan shi lokacin nan a je a haɗa kuma da kuɗi a zo a ci gaba da aiki. Ko da baya ya tafi ne, yana yiwuwa baya ba matsala ta ba, a zo a ci gaba da aiki har zuwa wani lokaci. Amma ya zamanto da shi dai an ka fara, kuma lokacin nan aikin zai ci gaba da gudana ko da baya ya tafi. Don haka sarkin baƙi, muna ainihin alfahari da zuwan wurin nan. Ba ainihin maganar ainihin kasuwanci ba ne, ina ganin ƙoƙarin ka kyautata ainihin zukatai ko kuma ra'ayin jama'a mu bisa ga addinin Musulunci. Don yin haka addini ne.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, labarun IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.